Ka roki Allah ka dace, Annabi ya ce ranar Arfa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, mafi alkhairin abinda na faɗa, Annabi ya ce, ni da annabawan da suka zo kafina, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi ya ce wannan addu'a, wannan zikiri shine mafi girman zikiri da na faɗa da ni da annabawa da suka zo kafina. Wannan farfajiyar kusan annabawa 70 suka halarce shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ma min yawmin akthara min an yu'tika Allahu fihi abdan minan nar min yawmi Arfa. Babu wata rana da Allah yake zunzurutun yan bayinsa daga wuta kamar ranar Arfa. Idan Ramadan ya shigo, tun daren farko na Ramadan ake yanta bayi. Duk daren da zai shigo a Ramadan, Allah zai yanta dubban bayi, shi kaɗai ya san iyakacinsu, har daren ƙarshe da zai fita na Ramadan. Amma duk wannan yanta bayi da ake a watan Ramadan labari ne akan yanta bayin da za a yi a wannan wuni. Wannan falalar addu'a, wannan falala na roƙon Allah, wannan yantawa ya shafi waɗanda suka halarci Arfa da waɗanda ba su halarci Arfa ba. Amma akwai abin da Allah ya keɓance waɗanda suka halarci wannan farfajiya akan dukkan bayin da suke bayan ƙasa. Abdullahi dan Abbas ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wannan farfajiya a hajjinsa na bankwana, ya ce muna zaune da yammaci, sai ya kirayi Bilal, ya Bilal, an sikliyar nas. Ya ce ya Bilal, ka sa mutane su yi shiru, zan yi jawabi. Fakama Bilal fakala an situ li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bilal ya tashi ya ce ya ku mutane, ku saurara, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai yi bayani. Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ya ma'asharan nas, atani Jibrilu anifa. Ya ce ya ku mutane, ɗazun nan mala'ika Jibril ya zo mini, fa aqra'ani assalamu min rabbi, ya isar mun da gaisuwa da sallama daga ubangijina. Fa kala, ya ce inna Allaha ghafara li ahli Arafat wa ahli al-mash'ar. Allah ya gafarta ma duk wadda ya zo farfajiyar Arfa da wadda ya kwana a Muzdalifa. Wa dhamina anhum tabi'at, sannan ya lamunce musu duk wani abu da rayuwarsu za su fada cikinta. Wa dhamina anhum tabi'at, bashi ne a kansa. Wa dhamina anhum tabi'at, wata jingina aka bashi ta lalace. Wa dhamina anhum tabi'at, wani rikici ne ya taso mishi. Annabi ya ce Allah ya ce a gaya muku, duk wanda yake da wata rikici a kansa, Allah ya lamunce mishi shiga cikin wannan hidima. Fakama Umar, Sayyidina Umar sai ya tashi, fakala ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, hadha lana khassa, wannan falalar ta wuce mu sahabbai, mu kaɗan mu. Fakala salawatullahi wa salamuhu alaihi, Annabi ya ce lakum waliman ata min ba'dikum ila yawmil qiyamah. Ya ce falalar ku ce, falalar wadda ya zo wannan farfajiya ne har tashin alkiyama. Duk wanda ya samu kansa a cikin wannan farfajiya ya shiga cikin wannan garabansa da falala. Wanda Allah ba wanda zai maka. Aikin haji kira ne na Allah. Bana ana cewa an zo an fito aikin haji sama da na kowane shekara, sama da mutum miliyan 2.5 za su yi wannan aikin haji. Jama'a, ba fa duniya ba duka, ba fa Afirka ba, ba fa Najeriya ba, ba arewa ba. Idan jihar Kano kawai aka ce su fito aikin haji su kadai a duniya, kuma aka ce mutum miliyan 2.5 ne za su yi aikin hajin, in ka samu sunanka a ciki kai sa'a. Ba duk duniya ba, ba duk girman Najeriya ba, ba arewa ba, in kawai aka ware aka ce jihar Kano mutum miliyan 2.5 su fito su yi aikin haji, in ka samu sunanka a miliyan 2.5 ka yi sa'a. Balle biliyoyin mutanen da suke duniya Allah ya kira ka, ka yi godiya ma Allah. Malam ya yi magana akan abin da ya shafi jifa. Jiya mun yi magana akan jifa da waɗanda suke nokewa akan jifa. Mutum lafiyarsa kalau, saboda wai yana gudun wahala sai ya ce wani ya je ya mishi jifa. Wannan jifa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya je ya yi.